Bismillahirrahmanirrahim. Tabbataccen al'amari. Babi na 27. Na shiga na zauna na soma yi mishi magana kan makarantata. Cikin rawar murya na rasa yanda zan yi in daina kishin Yaya Habibu. Zuba min ido ya yi cikin natsuwa, yaya dai Nafisa? Maganar makarantar ne kawai? Ko akwai wani abu? Na ce a'a, ita kaɗai ce. Ya ce to ki yi haƙuri, ba zan iya kai ki jami'a ki yi karatu ba. Ba wai don ban yarda da ke ba ne, a'a, ni dai kawai ba ni da wannan ra'ayin. Hankalina ba zai kwanta ba, amma zan iya kai ki makarantar Arabi. Tun da ke malama ce sai ki yi difloma kan Islamic, ko ya kika gani? Na ce to. Na tashi zan tafi ya sake cewa zo mana Nafisa. Na dawo na tsaya ya ce zauna mana, magana za mu yi da ke. Na zauna a bakin kujerar ina kallon shi ya ce, na lura kin ɗan rame, kin yi rashin lafiya ne? Na ce a'a, lafiya ta ƙalau. Ya ce to ko za a yaye Baba ne? Wataƙila tsotso ne yake sa ki ramar. Na ce ai na daɗe da yaye shi. Kin daɗe da mene? Nafisa, kina nufin kin yaye min ɗa ba da izini na ba? Na miƙe tsaye na ce kar ka ɓata lokaci kan wannan zancen. Tunda tana can tana jiran ka. Na fita na bar shi a tsaye. Duk da ɓata wa Yaya rai da na yi kan maganar yayan Mai Nasara. Cikin sati guda ya kammala min komai na maganar karatuna. Har na fara zuwa. Fara zuwa na makaranta sai na ɗan samu sauƙin damuwar da nake ciki. Kullum zan yi wa'azi zuciyata ta yi sanyi. In na dawo gida zan zo da aikin da zai hana ni lokacin tunani. Illa in yi ta nazarin littattafaina. Ranakun Asabar da Lahadi kuwa yawanci ina da baƙin 'yan makarantarmu masu kawo min ziyara. Don mun yi sabo da su sosai. Saɓanin duk da ba ni da ƙawaye sai matan abokan Yaya. In ka ga na yi baƙuwa to su ne ko kuma 'yan uwa. Ranar wata Asabar da azahar na dawo daga raka wata ƙawata kenan ta ajinmu, Rabila Kabiru. Ko ƙarasa zama ban yi ba sai ga Umma ta zo, hannu biyu-biyu na karɓe ta. Na gabatar mata da kayan tanɗe-tanɗe da lashe-lashe. Ɗakin su Idris ta zo da Mai Nasara da Idris ɗin ta ce, to muna hira da ita ina tambayar ta Luba ta ce min tana nan gida, ta yi yaji kwananta 4 kenan ga ta da tsohon ciki. Ko yau ko gobe haihuwa. Na ce to Allah ya kyauta, ta ce amin. Har wajen 10n dare muna tare ta ƙi kwanciya wai za ta ga Yaya Habibu. Na ce ko za ki kwanta Umma don ba ya dawowa da wuri. Ta ce a'a, tun da 10 ta yi ai lokacin zuwa gida ya yi in dai ba shaƙiyanci ne ya shiga cikin al'amarin ba. 12 ta yi Umma ta shiga salati. Amma ta ga ƙarfe 1 ta tambaye ni ko dai ya yi tafiya ne kin manta. Na ce a'a, yana nan a gari, za ki gan shi ya dawo. Ta ce to babu lafiya. Ta shiga gabatar da addu'o'i wai duk inda Yaya Habibu yake babu lafiya. Ni kam ina zaune gyangyaɗi ma nake yi don kuwa barci ya dame ni. 2:30 na dare muka ji motsin mota. Ganin da ya yi ban kashe wutar falo na ba ya sanya shi shigowa daga shi sai 'yar ciki da wandon babbar riga. Babbar rigar da hular shi yana riƙe da su a hannun shi. Yana ganin Umma ya shiga natsuwa, sannu da zuwa Umma. Umma ta zuba mishi ido tana kallon shi cikin takaici. Tun yaushe kuka zo Umma? Shiru bata amsa ba. Na yi dare ne yau, ayyuka sun min yawa. Ta yi maza ta katse shi, kai kar ka maida ni mahaukaciyar uwa. Ungo nan ta yi mishi daƙuwa tare da cewa ka ci gidanku. Ni za ka kira wa aiki yanzu? Da aljanu kuke aikin ku? Don yanzu kam babu sauran mutumin kirki a waje. Ashe haka kake? Shi ne na zo wajenka kan maganar mijin Luba. Don Alhaji ya ƙi cewa komai, ya ce dama ni da ita muka ce mun yi mun gani. Ai ka fi shi lalacewa da rashin mutunci, don shi ƙarshen daren shi 12 ne. Wato rashin haƙurin Luba ta fi matarka. Ai kuwa ba ka more ba. Wato komai ka yi ido take zuba maka. To ka yi a hankali kar alhakinta ya kama ka. Ta tashi ta nufi ɗakinta. Na ce mata sai da safe Umma. Ta ce to Nafisa, Allah ya tashe mu lafiya. Ina ganin shigewarta ni ma na tashi. Nafisa, Nafisa, ina jin shi yana kira na na shige ɗakina. Ban samu damar kulle ƙofar ba don ya riga ya shigo. Ba kya ji ne ina kiran ki? Na ce ka yi haƙuri kar ka dame ni zan yi barci. Kun yi wata magana ne da Umma a kaina? Na kalle shi a lalace na ce ai na daina maganar ka da kowa in ba Ubangijina ba. Kullum shi nake kai wa ƙararka, nake roƙon shi ya canza min kai da wanda ya fi ka alkhairi a gare ni. Tunda ni kam na sani ni ba mazinaciya ba ce. Ya kuma ce mazinaci matar shi mazinaciya. Na gyara kwanciya na ja abin rufana na rabu da shi. Ya gaji da tsayuwar shi ya fita ya ja min ƙofa. Da safe Umma da Yaya Habibu sun riga ni zama a falo.
Amma har na gama abin da nake yi na zo falon ba ta daina zagin Yaya Habibu ba, don haka ban zauna ba, gaishe ta kawai na yi na tashi na tafi ɗakina na kwanta barci. Barci kuwa ya ɗauke ni sai wajen azahar na tashi. Na fito har lokacin suna falon. Sai dai yanzu hirar arziki suke yi. Na ce Umma sai gobe za ku tafi ko? Ta ce a'a zan tafi gida yau, zan je in maida Luba ɗakinta ita ma ta je ta koyi haƙuri irin wanda kike yi. Zan dai tafi da babanku ne don zan yi ziyarar dangi zan je da shi a gan shi. To na ce, na shiryo mishi kayan shi a akwati guda. Na ba ta na kawo turamin atamfofi da kuɗi masu yawa na ce ta ƙara tsaraba. Ta yi ta yi mana addu'ar Ubangiji ya saka mana da alkhairi na ce amin. Faɗan da Umma ta yi wa Yaya Habibu ya sanya shi ya rage yin dare a waje. A yanzu yakan dawo ne 12 zuwa da rabi. Ni kam na kama kaina ba na shiga harkar shi, iyakata da shi da safe in ya shigo ɗakina in yi maza in ce mishi yaya ina kwana. Ba na ƙarawa. Ba ya kuma son irin wannan gaisuwar da nake mishi, don ya sha cewa wannan gaisuwar taki guda ɗaya ni fa ba na son ta. Rinƙa bari zan rinƙa gaishe ki, in ce to. Gobe ma sai in yi maza in riga shi cewa ina kwana. In yi shiru. Ran nan Ayuba ya ɗauko ni daga makaranta, na zo wucewa Yaya da Tijjani a cikin gate suna tsaye. Ban ce musu komai ba tun daga nesa na lura Yaya ya zuba min ido. Kallo na yake yi ba ya ko ƙifta ido. Ina shiga falona na ji shi a bayana ya biyo ni. Don haka na ƙi ƙarasawa ɗaki na yi zamana a nan. Mu je ɗakin ki mana, magana nake so mu yi. Na ce mu yi a nan, babu mai ji. Ya zauna ya sake kafa min ido tamkar yau ya fara ganina. Nafisa, ashe ciki ne da ke ba ki gaya min ba? Na ji tambayar a bazata, na ce haba. Ya fusata da haban da na ce mishi. Ni kike ce wa haba? Na ce Allah ya ba ka haƙuri na suri jakata na tafi ɗaki. Ya sake biyo ni, wai me yasa kike min abubuwa ne iri-iri na neman magana? Na sake cewa ka yi haƙuri. Ya zauna kan kujera muna kallon juna. Tun yaushe ne ba ki ga al'ada ba? Na ce watan jiya ne kawai. Ya sake ƙulewa, kina hauka ne ki ce min watan jiya ne kawai? Tun da kika ƙaurace min ma kin kai watanni 4, cikinki zai iya kaiwa 5 ko 6. Kuma ke miskilancinki yana wahalar da ke. Maimakon ki ce min likita ya ba ki hutu don kina da ciki sai ki yi shiru ki bar ni ina jin haushinki. Yanzu dai komai ya wuce ni ma zan rage hirar da nake yi. In ba aiki zan zo gida ne mu yi hira. Tunda na gane ba da gangan kike yin abin da kike yin ba ko kuwa? Shiru na yi na ƙi yin magana. Cikin zuciyata na ce Halima ta tafi kenan. Ba ki ce komai ba Nafisa. Don in san ya wuce ko bai wuce ba. Na ce amininka yana jiran ka a waje. Da wajen shi ka je ya fi zamanka a nan, ba shi da amfani kenan. Na ce a'a ni na isa in ce haka? Amma dai ba ni da lokacin magana ne yanzu, tunda ina da abin yi. To shi kenan ni ba ni da shi, ya tashi ya fita. Ganewar da Yaya Habibu ya yi ina da ciki ya sanya shi sassautowa ya shiga neman yadda zan yi mu zauna lafiya. Ni kuwa kallon shi kawai nake yi, don ni kaɗai na san baƙin cikin da Yaya ya cusa min a watannin nan da suka wuce. Na wayi gari yau Juma'a ba ni da lafiya tun safe na tashi da zazzaɓi mai ƙarfi. Sai ɓari nake yi. Yaya Habibu da kanshi ya kai ni asibiti aka duba ni aka shaida mishi cikina lafiya yana kuma cikin wata na 7. Sai yau Yaya ya san watannin cikina. Aka sallamo mu da magunguna, tilasta min ya yi na shiga ɗakin shi na kwanta. Wai har in yi nesa da shi. Gara yana jin motsina a kusa, don yana da aiki ba zai yi zirga-zirga ba. Yana nazarin wani littafi na tarihin yadda Turawan mulkin mallaka suka raba iyakokin ƙasashen Najeriya da Cameroon don gabatar da shaida a shari'ar da ƙasashen biyu ke yi a kotun duniya kan yankin. Ina shan magani na hau gadon Yaya na kwanta. Ya jawo babbar rigar shi ya rufe ni wai bargo zai ƙara wa jikina. Barci mai nauyi na yi, don tun 12 na kwanta sai wajen 4:15 na tashi. Ina tunanin ban yi sallar azahar da la'asar ba. Sai na jiyo muryar Yaya a falon shi yana zuwa. In kuka yarda kuka ƙure ni kai da Halima, Tijjani zan saɓa muku. Don na lura ba ku jin kunyar mutuncin da Nafisa take ganin ka da shi. In saya wa Halima mota ta ce ba ta so, sai na saya mata irin wacce na ajiye wa Nafisa ake kai ta unguwa. To ba zan saya ba. Kuma na fasa kyautar ma a kawo min motar gida. Na gaya wa Nafisa a rinƙa kai mata yara makaranta. Ni ko da nake irin wannan harkar, ba na haɗa kowacce mace da matata, don ba hauka nake yi ba. To amma dai ka san yarinyar nan zamanka take yi, kai kaɗai, in ji Tijjani. Yaya ya ja tsaki ya ce, Daga ƙarya kawai. To shi kenan ƙarya ne, amma dai ai ba za ka ƙaryata cewar kai ne ka fara saninta ba ko? Ya ce, eh, shi ne dalilin da ke sanya ni girmama Halima, nake haƙuri da duk fitinarta, ba na kuma ƙyashin kashe mata dukiyata. Duk da na san zafinta, ni ban samu kuɗi ta sauƙi ba Tijjani. Tun ina ɗan ƙanƙani na iya maida kwabo ya zama sisi a kan aikina kuma yanzu, in na sanya shari'a a gaba nakan yi kwanaki ina nazarinta, ina bincike cikin manyan littattafai. Wani lokaci kwana nake yi a ɗakin karatuna, duk da haka na ɗauki nauyin karatun Halima a London. Shekaru 2 ni kaɗai na san abin da na kashe mata. Amma duk da haka ba ta gamsu ba, sai na yi mata kamar yadda nake yi wa matata. To ba zan yi ba. Ai ba ita kaɗai ba ce 'yan matan da nake da su, kai ma ka sani. Matata sai ta zo nake tunawa da su, nan tawa nake yi wa abin da nake mata. Kuma wace ce cikinsu ta isa ta kalli tsabar idona ta yi min maganar matata? To ai ita kun daɗe tare ne Habibu. Yaya ya ce, to ai daɗewa a bariki ba daɗewa a aure ba ne. Yanzu da dai ka yi haƙuri, ni dama ta turo ni ne in ba ka haƙuri, tana kuma son ganin ka. Gaskiya ba ni da lokaci. In ji Yaya, ko dai ta zo da kanta ta ba ka haƙurin. Ta zo nan gidan? Yaya ya tambaye shi kafin ya ba shi amsa ya ci gaba ya ce, to ta zo mana. Ai ta san mai gidan za kuma ta gamu da ita. Ni za ni in tashi Nafisa don barcin nata ya yi yawa. To, me zan ce mata? Ka ce mata in na samu dama zan zo kafin ta shigo. Ya shigo tashi na na shiga bayan gidan shi ina wanka daga nan in yi alwala. A wannan lokacin aka sanya bikin Hauwa na. Sanin tsiyar Yaya Habibu da na yi ya sa na sassauto muka ɗan fara ɗasawa don in ba haka ba zai iya cewa ba za ni bikin ba. Saura sati 2 a yi bikin na same shi a ɗakin shi da sassafe. Ya kalli agogo, mene ne haka za ki tashe ni tun yanzu? Na ce to Yaya, abu yana ta matsowa kai baka ce min komai ba. Jiya na jira dawowarka har wajen 12 baka dawo ba, na haƙura na kwanta. Ya ce a'a ni kar ki min sharri, 12 ba ta yi ba na shigo gidan nan. Na kuma leƙa ɗakin ki na ga kina kwance da babana na kuma hana ki kwanciya da yaron nan, in ma ba kya son ina kwanciyar miki a gado ne babu laifi. Na ce to ka yi haƙuri ba zan sake ba. To mene ne maganar barki dai kike so a yi da ke, za ki bikin ne? Gabana ya faɗi na ce Allah sarki Yaya, ai gara ka bar ni in je bikin Hauwa ne fa. Ya ce gaskiya don ban yi niyyar barin ki ba tun ma ba da na ga kina zoɓara min baki ba, ai ban so mu shirya yanzu ba. Na yi murmushi na ce haba Yaya Hauwanka ce fa, ka kuma san in ban je ba ba za ta ji daɗi ba. Ya ce to mu kwanta mu yi barci in muka tashi sai mu je tare. Mu je can showroom sai ki duba mata gado, kujeru da sauran abubuwan da suka dace. Na ce to. To masu sauraro.